Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu. Kamar dai yadda muka yi muku alƙawari, za mu dinga kawo muku application da website da ake samun kuɗi da su. To yau ma insha Allahu akwai wani application da muka zo muku da shi wanda shi ma ana samun kuɗi da wannan application sosai. Irin waɗannan application suna da yawa sosai, wani za ku ga yana da ɗan wahalar sha'ani, wani kuma bai da wahala. To ya danganta dai da yadda mutum yake da yadda yake da zimma. Wato wani za ka ga wani application ɗin ba zai iya jurewa ya dinga amfani da shi ba har ya kai yadda zai dinga samun kuɗin da shi. Wani kuma za ku ga duk wahalarsa zai iya yin haƙuri, zai jure a hankali a hankali har ya ci moriyarsa. So waɗannan application suna da yawa, kuma ba sai mutum ya ce dukansu kowanne sai ya yi ba. In Allah ya sa guda ɗaya ma ka samu ka riƙe wanda Allah ya za ka samu da shi, sai ka ga mutum ya dace ya samu yana ɗan ragewa, yana ɗan samun kuɗi da irin wannan application ɗin. Sabida suna da yawa sosai, akwai website da yawa, akwai application da yawa. To yau ma mun zo muku da wani daga cikinsu wanda ana samun kuɗi sosai shi ma a cikinsa, kuma ta hanyar wayanka ne za ka yi amfani da wayanka, kana zaune za ka yi amfani da wayanka kuma za ka samu kuɗi kuma za a biya ka. To ba tare da ɓata lokaci ba dai, bari mu je Play Store ku ga wannan application da yadda mutum zai downloading ɗinsa da kuma yadda mutum zai yi amfani da shi. Yawwa, kamar yadda kuke gani, ga shi nan na buɗe Play Store na, ga wurin searching nan dai. Bari mu shiga ku ga in rubuta sunan wannan application, ga shi nan sunansa Pop. Yawwa, ga shi nan kun ga yadda icon ɗinsa yake, ga shi nan ya fito a sama, ga shi nan shine mai wannan colour ɗin nan na green. To ga shi nan ya rubuta mun open, wato ina da shi kenan, na riga na yi downloading ɗinsa, na yi installing ɗinsa. To bari mu danna open ku ga yadda application ɗin nan yake. Yawwa, ga shi nan yadda fuskar application ɗin take. To sabida na riga na buɗe shi, wato ina da shi, kun ga abin da ya kawo ni direct. To wannan shine home page na application ɗin. Amma idan mutum sabo ne, kamar yadda kuka sani dai, application yana tambayar abubuwa wanda za ka yi installing, za ka yi register, ka sa username ɗinka, za ka sa password, sannan za ka sa email ɗinka. So duk wannan na san mai sauƙi ne, mutane da yawa duk za su wannan. To wannan application ɗin shi abin da ake yi da shi ba wani abu ba ne mai wahala, kawai hoto ne za ka ɗauka, ka samu kyamara mai kyau, ka samu guri mai kyau ko ka samu wani abu mai kyau ka ɗau hotonsa. In ka ɗau hoton abin kawai sai ka uploading ɗinsa a wannan application ɗin naka. Akwai kamfanonuwa da yawa da suke neman hotuna, wasu za su yi logo, wasu kuma za su yi wani abun, wasu kuma kawai suna sha'awar hotuna da mutane da kamfanonuwa. To amfanin shi wannan application ɗin, in ka ɗau hoto ka yi display ɗinsa, so idan wani kamfani ya gani ko kuma wani mutum haka, to zai sai wannan hoton. To idan ya sai wannan hoton za a biya ka, ta nan ne ake samun kuɗi. Kun ga kuwa abu ne mai sauƙi, kana zaune, musamman masu yawan ɗaukan hotuna, in ka je wani guri mai kyau haka ko kuma ka ga wani abu mai kyau haka, sai ka ɗauke shi hoto sai ku uploading. So akwai mutane da yawa da suka yi rijista da wannan application ɗin, kamfanunuwa da kuma mutane sosai. To idan mutum ko kamfani ya duba, yana cikin duba hotuna ya ga hotonka da ka sa, idan hoton ya yi mai to za a siya. To idan aka sai wannan hoton, to a nan za ka samu kuɗi. Daga sama ga wani guri nan da aka yi alamar ɗigo-ɗigo guda uku, wato nan. To nan shine menu, wato inda za ka shiga ka ɗan sassaita abubuwanka. Ga shi nan na taɓa shi, kun ga ga hotona nan ya fito, ga suna nan, ga wannan ɗin inji na an rubuta. So ga wani guri nan da aka rubuta "You rated 0/200 photos this week", wato This week ban yi rating ɗin wani hoto ba, wato idan ina so zan shiga na ga hotuna har na rating ɗinsu ko kuma na siya. To idan na taɓa gurin nan da aka rubuta wannan gurin, zan shiga zan ga hotuna kala kala, sannan zan iya rating. Gashi nan na taɓa shi yana buɗewa. Yawwa, to kun ga ga ire-iren hotuna nan da mutane suke sawa. Kun ga ga wani hoto nan, idan ka yi scrolling ɗinsa ko kai wiping ɗinsa, za ku ga ga su nan hotuna ne dai kala-kala. Network ɗin nawa ne ba ƙarfi, shi isa hotunan ba sa buɗewa da wuri. Kuma shi wannan application ba a sa ƙaramin hoto. Wato idan ma ka yi hoton, za ka ga sun nuna ma irin format ɗin da ake sawa, wato sai hoton yana da girma sosai sannan ake uploading ɗinsa har ma yayi uploading. So ire-iren hotunan nan idan mutum yana da su yana sawa, to wani zai iya gani ko kamfani ko kuma wani hoton ya burge shi sai a sai hoton. Bari mu koma baya kuma ga wani guri nan da aka rubuta Pop Coins. Shi kuma nan gurin za ka iya siyan coins, sannan kuma za ka iya kallon bidiyo na ad, shi ma kamar talla ne haka na bidiyo da suke da shi, sannan za a baka coins. Shi amfanin coins ɗin, idan kana so za ka wannan ɗin application ɗin naka, ko in ce account ɗin naka ya zama premium, to shine in kana samun wannan coins da shi za ka samu ka yi upgrading ɗin account ɗinka. Sai abu na gaba, ga wani guri nan da aka rubuta manage photos. Shi kuma duk irin hotunan da ka taɓa yin uploading, ga su nan, waɗannan hotunan su ne na uploading. Sannan kuma ga wata alamar plus nan a gefe na da kuke gani kamar hannun dama. Ita kuma idan ina so zan yi uploading ɗin hoto, wato idan kana so za ka yi uploading ɗin hoto, ita za ka taɓa wannan alamar plus ɗin. Yawwa, da ka taɓa ta gashi nan zai kawo ka cikin gallery ɗinka, sai ka ɗau hoton da kake so sai ka uploading ɗinsa, ka yi publishing ɗinsa a shi wannan site ɗin. Ga album nan kuma idan kana so album za ka yi, kun gani ban yi creating album ba, za ka iya creating ɗin album ka sa hotuna da yawa kamar yadda kuka san ake yi na album. Sannan ga lightbox nan, ga wani find friends, shi kuma za ka iya shiga ka samu mutane ga su nan da yawa, ka yi following ɗinsu su zama friends ɗinka, za ku iya chatting, za ku iya exchanging ɗin hoto. Sannan a haka kuma idan akwai wanda ya ga wani hoto naka, su wannan friends ɗin naka, idan ka samu ka yi following ɗin mutum, to da ka sa uploading, da ka yi uploading ɗin hoto zai gani. To a haka shi ma za ka iya samun wani da ka sa hoto ya ga hoton ya yi mai, ku yi magana kai da shi ya sai hoton. Sannan ga wani guri nan da aka rubuta yourself. To kuma yadda kuke gani gashi nan earning ɗina ne nan. To gashi nan 00 ne, da yake duk hotunan da na sa ba wanda aka wani ya gani ya siya. Sannan a ƙasa ga wani guri nan da aka rubuta withdraw. To wato shine inda idan ina da kuɗi zan iya withdraw ɗinsu ta PayPal ɗina. Su payment ɗinsu gashi nan a gefe. Kun ga nan inda muke gashi nan, nan gurin gashi nan withdraw money ko? To nan kuma gashi nan wannan payment status. To bari mu taɓa payment status ɗin ku ga shi kuma. Kun gani, you have no payment yet, wato har yanzu ba a biya ni ba kenan. To bari mu tafi abu na gaba kuma gashi nan, nan aka rubuta support, wato kowa dai ya san support, idan kana neman wani taimako ko kuma wani ƙarin bayani za ka iya shiga. Sai kuma inda aka rubuta settings, shi ma gashi nan, ga gurin cash out nan, ga kuma notification nan. Gashi nan idan gurin cash out ne, gashi nan za ka sa, za ka yi wannan ɗinka na PayPal, ka saita payment method ɗinka. Ga new feed nan, shi kuma in ka taɓa shi ma wato hotuna ne latest da mutane suka sassa. Ga gurin following nan a sama, ga me nan. Gashi nan yana loading, bari mu ga su buɗe mu ga hotuna, irin sababbin hotuna haka da mutane suka yi uploading.
Network ɗin nawa ne ba shi da ƙarfi sosai, bari mu ƙyale wannan. Yawwa, gashi nan dai kamar da kuke gani, idan mutum ya yi rijista da wannan application kuma suna da website wanda za ka shiga direct, in ka shiga ta website ɗinka za ka ga hotunanka da ka sa, kuma sannan za ka ga waɗanda suka wannan ɗin hotonka, ko da mutum nawa ne waɗanda suka yi biyun da kuma waɗanda suke son hotonka, duk za ka gani. Idan ka shiga website ɗinsu, kawai username ɗinka za ka sa kai searching ɗin hotunanka, da ka sa username ɗinka za su nuna ma duka hotunanka da ka taɓa yin uploading da kuma waɗanda suka ga hotunanka. Idan ma akwai waɗanda suke buƙatar hotunanka, duk za ka gani ta cikin website ɗinsu in ka shiga. To a nan za mu dakata da wannan bidiyo, sai kuma wani lokacin Allah ya kai mu za mu ƙara kawo muku abubuwa waɗanda za su amfane mu gaba ɗaya. Har ila yau dai muna roƙon ku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka, wato Esman TV, ya daure ya mana subscribing, sannan idan bidiyon nan ya burge ka, kai mana liking, sannan kai sharing ɗinsa ga sauran mutane, sabida hakan shine yake ƙara mana ƙwarin gwiwa mu ci gaba da binciko muku abubuwa masu muhimmanci muna kawo muku su a wannan channel tamu mai albarka. Mun gode.